Jam'iyyar Baba Buhari, tafiyar babban jagora wato Aminu Bello Masari. Mun karɓi jam'iyyar adalci, jam'iyyar Baba Buhari. Mun shiga rundunar adalci an ta Aminu Bello Masari. A Katsina ya zama na gwamna, shi ne zaɓin alhairi. Mai matasa, mai al'umma, ai Katsina ta kace ba kariya.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, sannunmu da kasancewa ta da ku a cikin shirin Yabon Gwani. Shirin Yabon Gwani shiri ne wanda gidan talabijin na Bakandamiya ke kawo muku a kowane mako domin tattaunawa da masu ruwa da tsaki waɗanda suke cikin gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari don jin irin nasarorin da aka samu a jihar Katsina. Satin za ku ga yadda muka tattauna da kwamishinan ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Katsina, Honorable Usman Nadada, domin jin irin nasarorin da aka samu ta ɓangaren ita wannan ma'aikata ta ƙasa da safiyo. Honorable Commissioner, za mu so mu ji irin ayyukan da wannan ma'aikata take yi wadda kake jagoranta ta ƙasa da safiyo ta jihar Katsina.
Assalamu alaikum. To, kamar yadda kai bayani, ita wannan ma'aikata hakkinta shine kula da duk wata ƙasa ta jihar Katsina, nan cikin jihar Katsina. Menene kula? Daga tsara ta da sarrafa ta da kuma kula da iyakokinta. Ɓangare uku ne ita wannan ma'aikata take da shi. Ita ma'aikatar kanta wanda ita ke kula da takardu na ba da mallakin wurare na ƙasa, ko na gwamnati ne, ko na kamfanoni ne, ko na mutane. Sai kuma wancan ɓangare guda na tsara yadda za a sarrafa da ƙasar, wanda shine jigon kamar zuciyar ma'aikatai. Sai ita kuma ɓangaren safiyo, wanda shi ke tabbatar da wannan iyakoki na kowa, da na gwamnati, da na mutane, da na kamfanoni, da komi. Dazuzzuka ne ko ina ne, a ita san iyakar shi. Wannan daji hekta kaza ne, wancan kaza kaza ne, wannan kaza kaza. To duka haka. Su waɗannan ɓangarori uku su ne suka yi wannan ma'aikata, su ne ke kula da shi. To kuma ka san duk abin da za a yi bisa duniya, bisa wannan ƙasa ake. Saboda haka duk abin da ake yi duka, abin da ma'aikatar lahiya ke yi, ma'aikatar works ke yi, aikace-aikace, ma'aikatan ilimi, ko me ga ana yi bisa wannan ƙasa ne. To mu ke da wannan hurumi da hakkin tsara abin da aka yi. Ina za a yi makaranta, gashi an aje. In an ci wannan hilin makaranta, mu ke tabbatarwa da an sani. Ina ne makabarta take, ga inda aka yi da za a yi makabartu, local government ke kula da shi. Dazuzzuka, mun ba wancan dajin ba za a taba shi ba yanzu sai wani lokaci. To mu ne, in ma an ci shi mu za a tambaya ya yake da, ya da kaza ne, amma yanzu an dan shiga wuri kaza. To duka haka shine aikace aikacen mu.
To batun nasarori fa?
To wannan ma'aikata ta ƙasa da safiyo, kafin in ci gaba da magana, ba ta taɓa samun ci gaba ba. Aka san eh wannan ma'aikata ce, an hurumomin da aka bata, abubuwan da ya kamata a yi, aka sa a yi kamar wannan ƙarnin, fi sabilillahi. Kamar ni dai na fara aiki na tun daga na gama digiri na na biyu, nake aiki a wannan ma'aikata a ɓangaren tsara birane da kula da su, har ga zuwa yanzu na zama kwamishina. To fi sabilillahi, ba magana wani abu, ban taɓa ganin an sa ma ita wannan ma'aikata idanu ba da tallafi kamar wannan karan. Me ta ce ciki, me ya kamata ta yi, sai wannan lokaci. A cikin bayanai za a gani.
Tun da ka kasance kwamishina a wannan ma'aikata ta ƙasa da safiyo, ƙarƙashin jagorancin gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari, wane irin ci gaba ne aka samu?
Batun ci gaba da yawa, sai dai mu ɗauka shi bugu-bugu haka. Abin da ya sa na ce maka haka, ita wannan ma'aikata, kamar da na ma bayani, akwai maganar takardu na mallaki, wanda shi wannan takardu suna da amfanuwa da yawa. A da can, tun da aka yi jiha har zuwa wannan mulkin, takarda da gwamna ya sa ma hannu cewa wannan certificate ne wanda ake cewa certificate of occupancy, duka bai kai 2,000 ba zuwa 3,000. Duka in ka tattara duk gwamnatocin da suka wuce, record ne gashi nan aje. Ko gwamnati da ya zo mu gwada mashi ga abin da aka yi, ya aminta da wasu abubuwa da muka zo mashi da shi. Amma daga lokacin da ya hau zuwa yanzu, saboda ya sa mana idanu yana sauraron mu, Mun gama cewar ba za a samu kuɗin shiga ba idan babu waɗancan takardu. Muka gama shi ya kamata wancan abin da ake da ana ɗaukar shi manual, ban sai da kuke ɗauka Hausa da manual ba, ana abu ba tare da ilimin zamani ba. Ya aminta ya ba mu goyon baya, muka mai da abun nan cikin kwamfuta yadda wasu jihohi ake yi. To ya zamanto mun yi certificate da yawa da yawa da yawa da yawa, wanda abin da za ka yi wata 3, wata 5 kai certificate da yanzu sai ga cikin kwana 7, kwana 14 an yi, an mallake shi, wanda za ga har ya zo ya yi ƙaddamar da wannan certificate wani lokaci da ya wuce. To wannan ya ja yanzu daga lokacin shi zuwa yanzu, idan ba mu da certificate da aka yi, kila mu yi kamar 12,000, wanda ba ƙaramin ci gaba ne ba. In ka ɗauka ɗan shekaru, a ɗauka 1987 zuwa 2015, za ga certificate wajen 2,000 ne, bai ma kai 3,000 ba. To amma ɗan lokacin nan nashi an samu wajen fiye da 12,000 wanda shi ya samu hannu, banda wanda kwamishina ya ba mu 'yanci, kuma akwai waɗanda kamar yadda na gama mallakin mutane, to kuma ya ba mu hurumin shi ma mu sa mashi hannu idan mun tabbatar da wuri na mutum ne, kuma bai shiga daji ba, bai shiga ma'aikatar gwamnati ba. To wannan ba ƙaramin ci gaba ne ba, saboda wannan shi ne zai zamanto ginshiki na neman revenue. Sannan kuma mutane da suka mallake shi, ya zamanto wannan takardun kana iya zuwa ka ci bashi banki, kana iya amfani da shi kai belin wani. Akwai abubuwa da yawa da wannan certificate ɗin ke yi, wanda ƙasashe da yawa a duniya, in ka ɗauki Abuja, ka ɗauki Kaduna, ka ɗauki su Kano, za ga ana amfani da shi, wanda mu nan an ja an ban mu a baya. Sannan hatta security, ko in ce ka tabbatar da wuri naka ne, idan baka da wani takarda ko kotu ka je, mai ita sai ya kada ka. Saboda haka yana da amfani, gwamna ya yarda muka yi. Ya aka yi wannan? Ya inganta mu, ya ba da kuɗi aka mai da abubuwan nan duka kwamfuta. In muka tashi ka shiga ofis za a gani. Yanzu abubuwan da za a ɗauka da hannu, za ka je yin safiyo ɗin nan, kai wata ɗaya kana safiyo, yanzu cikin awa 2 sai kai safiyan duk wani wuri da ka ga dama. Saboda kwamfuta ce, yana yi, yana shiga kwamfuta ta, ni ma yana shiga wayata. Dan duk inda nake da an yi survey za a ga ya faɗo mana abu. To wannan ya sa an samu sauƙi, sannan an samu sa idanu ga ɓata gurbi. Hatta 'yan sace-sace da 'yan abu da ake yi na ƙasa, to duk ya ragu. Saboda komi yana nan. Zan gani, famsek ɗina za ta gani, sabiya zai gani, duk yaron da ya hita ya je yawo za mu gani. To idan ya shiga kwamfutar nan daga shi wanda ya je safiyo ɗin, dama mun riga mun cika takardu, to za a ga ya taho a cikin kwamfuta ya tafi, ba a ɗaukar fayil yanzu a yawo da shi. To mun kai wannan level ɗin, mun yi wajen kashi 60, yanzu kashi 40 ya rage mana na wanda za mu buɗe kiosk kiosk a garuruwa ko'ina a ci gaba da yin shi. To ka ji ci gaban da aka samu, wanda shine zuciyar ministry ɗin. So kuma duk ƙasar da ka sani yanzu muna nan ana ta ɗauka kowane, ana safiyo na kowane gundumomi na ko'ina wanda za a aje, wanda zai wahala nan gaba wani ya dinga tsallakawa yana shiga shi. Don kuma duk takardun da aka yi tun lokacin da, tun kafin ma a samu 'yancin kai zuwa yanzu, duk an maida su a kwamfuta, suna nan aje. Za ka ga wani zanen ma 1902 ne, wani 19, to duka suna nan mun maida su cikin kwamfuta an aje. Banda wancan na takardu da ruwa ke ɓata ko gara ko wani abu, to shi ma yana nan duk mun ma sa shi a kwamfuta. Da ita hukumar tsara birane da safiyo ɗin da mu, to duk muna ta wannan aikin, an gama ma wasu ɓangarorin, kaɗan ya rage. Duk abin da ka sani yanzu an sa shi a kwamfuta. To wanda yanzu ɓacewar fayil zai wahala. To yanzu abin da ya rage mana, wanda gwamna ya aminta cewar da an fara wannan sabon shekarar za a yi, shine shi kanshi duk abin da za mu yana gani a kwamfutar shi. Full GIS kenan za mu yi. Saboda haka kowa na iya zuwa ta ko'ina ya shigar da kuɗi, ya diba takardun shi, ya duk abin da ya gani a cikin kwamfuta. Abin da ya rage mana kenan. To shi ne wannan na zuciyar ministry na magana administration, saboda idan ba gyara wannan ba, duk sauran abubuwan ba zai gyaru ba. To shi ya ba mu wannan inganci. To cikin wannan abubuwan, ka kaman duka ministry ɗin da in ka ɗauka, in ka hidda motar commissioner da ta perm sec, ba wani wuri da ke da mota aiki. Ina jin kai kana shaida in za mu ta aiki da cikin wannan sai an da motocin mu muke tafiya. Ina jin motar manaja a lokacin nan, wannan mota ce ta 'yan gwarama, ta 'yan shinkafa.
Ban manta akwai da za mu ce da ku ko wajen kankara ne aiki, kuna ta dariya an shiga wannan gwarama ɗin ko. To amma yanzu in ka ɗauki ta hukumar tsara birane, manajan tana da mota, mai bi mashi na da mota, sannan akwai Hilux Hilux na hita aiki wajen guda uku ko huɗu, wanda duk wannan lokacin ne cikin yardar Allah da adalcin mai girma gwamna aka samu. In ka dawo ita ma wajen safiyo, shi ma haka, ga motar shi shugaban wurin, ga mai bi mashi, sannan ga kuma wata Hilux ɗin guda biyu. Ka gane? To waɗannan abubuwan tunda aiki ne namu na fita daji, so in babu ƙafafuwan nan akwai wani abu ba kyau. Sannan kuma in ana barin ma'aikaci na tafiya da motocin shi, to akwai abu guda biyu ko uku. Na ɗaya dai, shi ma'aikaci yana cikin hatsari. Sannan kuma akwai alamun cewar wani na iya sojan gona ya je da mota ce shi ma ma'aikaci ne, ya wane ne ya zamba cikin aminci. To amma idan akwai motocin gwamnati da an gansu kowa ya san su ne. In ma zuwa aka yi za a ce ai wane ne ya zo lokaci kaza ko kuma mota kaza ce ta zo lokaci kaza, za a gane. To ita ma in ka ɗauko inda nake ita yanzu can ministry ɗin, ita zuciyar abun, ita ma kowane darakta yana da motar shi Hilux ta yi ta aiki. Banda shi kwamishina da motocin shi biyu, ita ma perm sec da nata. Sannan akwai guda ɗaya ita ma ta fita. To wannan ya ƙara ba mu ƙoƙarin ƙwarin gwiwar yin waɗannan aikace-aikace namu.
Batun ma'aikata a wannan ma'aikata, akwai wadatar su kuma yaya walwalarsu da jin daɗinsu?
Ka san ita kwamfuta in kana amfani da ita tana rage lambar ma'aikata da yake ɗauka. Kamar yadda na ce ma yanzu idan za mu je awo da gani ba za ka rasa mutum huɗu ba ko biyar ko shidda. Wannan ya riƙe ma tab ɗin gehe nan, wancan ya riƙe ma gehe, wancan ya ruga ya tsaya can wurin a yi ta yi. Amma yanzu da wannan abun guda ɗaya sai dai ga ya tafi kamar yana neman inda zai tsuguni. Da ya je wannan point ɗin zai tafi da kanshi ya haka, ya haka, ya haka. Saboda haka da mutum ɗaya ma ko mutum biyu sai kai wannan aiki maimakon da sai ka tara wajen mutum takwas. Muna da ƙarancin ma'aikata masu ilimin ma wannan abun. Su ne muke so a ƙara mana. Amma yadda ake tara mutane da ba ma buƙatar shi. 'Yan kaɗan muke so a ƙara mana, bai fi mutum kamar ko 10 ba. A can ministry a samu kamar mutum biyar saboda record keeping, aje takardu. Sai su kuma wajen safiyo su ma a ƙara masu. Sai wajen tsara birane su ma a ƙara masu ko da mutum uku ne ko huɗu. Abin da muke buƙata kenan saboda kwamfuta ta rage ɗaukar wannan ma'aikata da yawa.
A kowace jiha za ka ga an keɓe wasu wurare, a ce nan mallakin gwamnatin tarayya ne, can kuma mallakin gwamnatin jiha ne. Ya ake yi gwamnatin tarayya take mallakar wa'annan wurare?
To ai a dokar Najeriya gaba ɗaya, abin da ake cewa constitution, duka abin da ka sani cikin jihar nan hurumin gwamna ne, shi ke sa hannu ya ba da. So ko ka ga gwamnatin tarayya da wuri a ciki, to ta nema ne aka bata. To idan aka bata kuma za mu tsare mata, za ta tsare mu ma muna sa mata idanu, so mun sa a riga an bata guri kaza. Yanzu in ka ɗauki kamar jami'o'i ko kuma kamar ga medical center nan, in ka diba za ka ga gwamnatin jiha ta ba su. So ba su da hurumin ma sarrafa shi, sai kuma sun nemi a dokance cewa suna son za su sarrafa wannan abu. Sannan gwamna ya amince. In aka ce gwamna, hatta ma'aikatan da ya ɗauka su kula mai da wannan sun amince, sannan a sarrafar da shi. To kaji da ke ita kuma gwamnati dama kamar da nema bayani, da abin da ka sani a cikin jihar Katsina mallakin gwamna ne. An san doka ta yadda da wasu mallaki haka wanda ake cewa private ownership, mallakin kamar gado ko kaza ko kaza, to ko shi yana bisa hannun idan gwamna ya amince. A constitution kenan na Najeriya haka abun yake. Saboda haka duk abin da ka sani cikin jihar Katsina mallakin gwamna ne wanda mu ya sa mu kula mashi da shi.
Honorable Commissioner, kowace ma'aikata a jihar Katsina akwai irin tata gudunmuwar da take badawa wajen tabbatar da tsaro a jihar Katsina. Kuma jihar Katsina yanzu lokaci ne wanda muke fuskantar ƙalubale na maganar rashin tsaro. Akwai batu na hidda burtula inda makiyaya za su bi, wanda wannan matsalar rashin tsaron ta samo asali ne daga rikicin makiyaya da manoma. Ya batun hidda burtula a jihar Katsina?
To alhamdulillah, wannan magana da kai, kamar farko da na fara bayani na ce muku kamar ci gaban da aka samu da yawa. Shi wannan magana da ke ta burtula, in ka ɗauki ma'aikatan mu ba ma maganar burtula take ba.
Akwai abu biyu, akwai maganar burtula, ita akwai kwamiti na Fulani da manoma wanda mu ke zuciyar wannan kwamiti din. Shi ofishin mai safiyo ɗin nan na ƙasa gaba ɗaya shi ke jagora duk kuma inda ka san burtali yake, tun daga cikin Nijar har ya zo ya tsallaka da ita inda yake. Da bodojinmu inda muka haɗu da Jigawa da Kano da Zamfara da Kaduna, shi ma duka muna cikin kwamiti ɗin, kuma muna hidda. Ranar Litinin da ta wuce mun je mun hidda na Jigawa da Katsina. Ana can ana hidda pillars ɗin tare da kwamiti na ƙasa gaba ɗaya na boundary. Na Kaduna mun gama shi, na Kano ma mun gama shi. Wanda ya rage mana na Zamfara saboda wannan rikicin. Shi deputy gwamna, mataimakin gwamna, shi ke shugabancin wannan aikin. Sai shi kuma wancan kwamiti na burtalai da kake magana, shi ma duk an hidda su da dam dam da ka sani cikin Runka ne, cikin ina, duka an fidda su. Duk muna da su a takardu, mun san hanyoyin nan mun kuma an fidda su a ƙasa. Shi kuma Safiyo shi ke shugaban wannan aikin. So duk muna da shi a ƙasa, an fidda inda aka ci da an kawo ƙara za mu je mu ce ga inda ta fita. In ka lura yanzu an rage wannan rigima, ba kamar da ba da za ga ana ta faɗa tsakanin manoma da Fulani ana kashe-kashe. Ina jin za ka samu shekara ɗaya ko biyu ba a wannan. Sai dai wannan banditry, wannan abu da ake mara kan gado. To shi kuma tunaninmu da muka ba mai girma gwamna kuma aka ɗauka shine a fara tabbatar da cewa wa ke cikin ina, kowa yake zaune. Shine muke ce ma civic identification, wanda ita wannan ministry ke yi tare da security da masarauta. An yi form wanda duk dillali bai ba da haya sai an tabbatar da wane ne aka ba. To wuce wannan kuma sai muka taho yanzu wanda shi ma wannan shekara za mu fara yin shi. Mun rubuta na shekara ba a samu aka yi ba, shekara za ta kama in Allah da za a yi. Shi ne muna kiran shi identification na kowane gida da ka sani, kowane matsugunni a san wa ke ciki. Za a yi, akwai form da aka yi, za a ɗauki hoton mutum, zai hidi sunan shi, sannan gidan nashi ne ko haya yake, in haya yake wa ke da gidan. Duka lokaci lokaci za a dinga zaga ana yi. Wannan abu da aka tattara za a sa shi a kwamfuta, da mu da jami'an tsaro da masarauta za a yi sharing ɗin shi. Shi mugu bai san a san yana wuri. Saboda haka idan da aka ɗauka kamar nan unguwai aka ɗauka, duk wanda ke cikin unguwar nan za a ɗauki kamar nan gidan wa ke ciki, za a zo a sallama da mai unguwa da dillalai da security da mu, a ɗauki hotonka a sa a form, a sa a kwamfuta. Ba wani abu ake nema wajen ka ba, a wuce haka haka. Sai na ukun shi, waccan magana da na maka na kowane gida sai an masa certificate. To shi ma zai ƙara kawo security a san wa ke wuri. Kamar yadda cewa shi mugu bai san a san yana nan. Saboda haka duk wanda aka zo da kanshi zai tashi ya bar wuri. Saboda mun ɗan gwada shi a wasu wurare, pilot study da muka yi. Za ka iske daga zuwa ana tambaya mutum da ya fito za ka ga ran shi ɓace yana son ya gudu. Amma mutane da yawa da masu gaskiya za ka ta ganin su ke kira, ba a zo aka yi mana ba, a zo aka yi mana. To mun yi wannan pilot study ɗin mun ga amfanin shi, saboda haka ake son gaba ɗaya a ɗauka cikin jihar nan. So ka ji ɓangaren security kenan. Sai na ƙarshen shi, da yadda ake yanka gonaki gaba ɗaya, a ta yankawa ba tare da sanin kowa ba, wanda shi ke ba mugaye suna zuwa suna sayan wuri suna ginawa. To yanzu an daina wannan. Gwamna ya aminta da cewa mai gona ya zo gwamnati ta yanka mashi kusan a kyauta. Idan an yanka mashi, idan ya saida ya maido duk wanda ya saida ma. Shi ma akwai form ɗin da aka ba da na saidawa ɗin. Idan ka tashi saida mutum sai ya sa hoton shi, sai ya kawo guarantor ɗin shi wanda ya san shi. Sannan a saida kowa ya sa hannu har da masarauta. To wannan shi ma in muka ana dawowa da shi ana ajiya. To shi ma wannan ya jawo ragowar kowa ya je ya sayi wuri, kuma ya jawo ya rage rigingimu tsakanin masu ciniki.
Kwanan nan ne mai girma gwamnan jihar Katsina ya miƙa kasafin kuɗi na shekara ta 2022, wanda da shi ne za a gudanar da ayyuka a faɗin jihar Katsina. Kowace ma'aikata tana gudanar da tsare-tsaren kasafin kuɗinta wanda da shi ne za ta gudanar da ayyukanta. Wannan kasafin kuɗin da aka miƙa, wane irin tsare-tsare ne kuka yi na yin kasafin domin ci gaba da ayyukan ita wannan ma'aikata a shekara ta 2022?
Babban tsare-tsaren da ke gare mu, ita daɗin ma'aikata ta ba ta kwangila. Saboda haka duk kuɗin da ya gani an sa mana ko na albashi ne Ko na overhead na maintenance. But wannan karan za a ba mu kuɗi saboda mu yi da wancan aikin da muka fara na GIS gaba ɗayan shi. Saboda idan ba a GIS ɗin nan ba aka samu certificate da yawa wanda za a dinga cajin kuɗin ƙasa, to nan gaba sai an samu matsala. To wannan hangen nesa da mai girma gwamna ya ce to gaskiya da abubuwan da muke buƙata na ai wancan aikin a kawo, to shine yanzu muke sa ran za a ba mu wannan shekarar mu yi da wannan aikin namu da shi. Magana kuɗi kuma da ke cewa ana ba mu kuwa ishe ko bai ishe mu ba, ai mu ma'aikatan mu tarawa take ba an sa take yi ba. Muna tarawa ne ai dan ba mu kwangilar gini ko yin kwalbati ko na ba, a wasu ma'aikatan ke mu hakkin mu mu tara albashi ne da overhead, sai 'yan taye-taye sun kama, sai kamar ofishin Safiyo da ake sai masiminti yana yin wannan fila da bikon bikon, shine kadai muke buƙata.
Ranka ya daɗe, batun kuɗaɗen shiga, wannan ma'aikata ta yaya take yi tana samun kuɗaɗen shiga?
Wannan ma'aikata kuɗaɗen shigarta da fa'an ne kowa ya sani. Na fari dai kaga akwai kuɗin ƙasa wanda in ka kama wannan gidan za ka biya duk shekara, akwai abin da kake biya mashi, kaji ɗaya. Sannan akwai waɗannan da ke wanda ake kira su masu wurin sadarwa ɗin nan, su ma akwai kuɗaɗen da suke biyan gwamnati, shi ma ta wajen mu ne. Sannan akwai idan tsakanin da kai mun yi ciniki na wurare, shi ma akwai kamashin da ake ɗauka. Sannan akwai property tax shi ma na gidaje wanda ake yi, akwai gidajen mai, duk abin da ka sani da ya shafi haraji na ƙasa wannan ma'aikata take ansa shi. So kaji inda muke samun kuɗaɗe kenan. Kuma ina jin ba mu wuce na ɗaya ko na biyu ga masu tara.
To ya batun dukkan ayyuka na ci gaba a ita ƙarƙashin wannan ma'aikata da kake jagoranta, sai kun miƙa buƙatunku zuwa ga teburin mai girma gwamnan jihar Katsina. Ya batun amsuwar buƙatun wannan ma'aikata?
Kamar yadda ce muku yanzu ba daɗewa ba mun riga mun ba da buƙatunmu wanda shi ne kuma aminta, kuma amintar da ya zo ya zama cikin sauƙi saboda kuɗaɗen da ke zuwa daga Abuja sun ragu, dole a kalla cikin gida a gaya za a yi. Saboda haka ba na ce dole ya kama ba, amma an riga an hangen nesa nan gaba kuɗaɗen nan ƙarewa za su yi. Dole sai an inganta mu mun yi aikin da za a dinga samun kuɗaɗe cikin gida, kuma ba inda za a samu kuɗi kamar bisa kaman ƙasa. To ka ji abun buƙatunmu kuma na tabbata cike da Allah za a ba mu, saboda kiran mu aka yi aka matsa dole sai mun rubuta abin da muke buƙata don mu ci gaba da aikinmu. Kuma muka rubuta ko ba a rage ba aka sa. Ranar Alhamis in Allah ya yarda za mu je wajen majalisa. Majalisa dama su ma ke ƙara uzura suna cewa in muna da wata matsala ma mu zo mu gaya masu. To tsakanin ga Allah ba matsala wajen executive, kuma ba mu da matsala wajen su 'yan majalisa. Na san cike da Allah za mu samu biyan buƙata saboda jama'a ake kallo da abin da zai yi nan gaba.
Mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, kasancewar shi gwamna, ya fara tunanin ta ya za a iya gina al'umma. Da wannan ne ya ba da wurare domin bunƙasa sana'o'i, kuma wasu mutane suka mallaki wurare domin su samu muhalli matsugunni. Za mu so mu ji kimanin wurare nawa aka ba da a faɗin jihar Katsina.
In ka lura ai duk wani mai sana'a, in ka ɗauko mai 'yan gwari ne, in ka ɗauko masu kayan nauyi ne, ka ɗauko 'yan masu da wayoyi ne, ka ɗauko 'yan kutugu, duk waɗannan wuraren da ka sani sai da ya kira mu ya zauna cewa inganta sana'ar nan tasu, a ba su wurare nasu su zauna. Shi yasa ga inda 'yan kutugu take, in ka je Funtuwa ga 'yan gwari duka ko'ina, to su aka fara ingantawa. Sannan aka taho aka dinga yanka shata wurare. Ba zan iya hidi a ka ba ce maka kaza, amma yanzu kamar nan cikin Katsina, ka ga nan wajen medical center ba a raba hili ba, na wurin a raba 1000. In ka ɗauki Tuma ya wuce 1000 abin da aka ba da, banda gidaje kenan. In ka je Funtuwa ina jin ko satin nan ya ba da wurare wurin nan shi ma sun kai wajen 1,200 da wani abu, da kwamiti ɗin Alhaji Lawal da ministry ɗin nan. A gani sai kuma ka lura cewa ga shawarar nan da ya yanke ta sai da wuraren gwamnati da suka lalace wanda ba amfani ake da su ba ana ta sata, shi ma aka babba ma'aikata da wanda Allah ya sa ya dace a ciki. To duka cikin tunanin shi ne na taimaka ma mutane. Sannan inda ka lura sati 2 da suka wuce mun je ya samu wani aiki da muka zo muka mai presenting, In mun gama zan gwada maka plan ɗin ka gani, wanda na Sabon Gari da za a yi na Katsina na hanyar Jibiya wajen hekta 300 ya fidda, aka tsara, aka fidda hotels ne da hilaye ne da filin polo da filin sukuwa duka a wurin, wanda ake sa ran shi ma shekarar idan ta kama za a zartar da shi. Saboda in ka lura Katsina ta yi waje, ta yi ƙara girma saboda titunan da aka yi. Saboda haka sai ya ɗauki waɗannan wurare kamar yadda an kai prison, kasan cikin gari take aka kai ta waje. To duka ita ma filin sukuwa, filin polo su ma yanzu an yi zane suna can nan da kilomita 7 daga nan wurin hanyar Jibiya wajen a gangaro ɗin nan. To duka haka ko ina in ka je Daura ma haka. In ka je Daura, ina jin wannan shekarar da ta wuce bai raba fili ba a Daura, ya raba 500 da wani abu concentrator a wuri guda kenan, banda jehi jehi na masana'antu da aka ba da. To kaji.
To masu kallon mu, duka duka iyakacin abin da ya sauwaka kenan a wannan satin a cikin wannan shiri na Yabon Gwani, shirin da yake zo maku daga Bakandamiya Rediyo da Talabishin, wanda gwamnatin Right Honorable Aminu Bello Masari ta ɗauki nauyin kawo maku don bayyana irin ɗimbin ayyukan alkhairi da ake yi a faɗin jihar Katsina. A madadin wa'anda suka taimaka shirin ya zo maku, ni da nake jagoranta shirin, Sani Sa'idu Farfaro, nake cewa bisalam.
Ya bara na gaida babban sarki Allah mai sai tallamarina, ba zan iya bar ta ya mun na zo ne zan wake gwanina. Yan Katsina ku taru ku ji ni, sannan ku karɓi duk sakona. Na zo da tambura mai daɗi ga lafuza cikin zance na. Jihar Kano garin mai na gado, Katsina na taho in kwana. Mai farin jini zan wake ko in ce mashi ka sharna. Ga shugaban ƙasa ga gwamna kun gansu 'yan tagwayen juna. Ba a faɗa da ikon Allah shuri bakin cikin mai gona. Janar Buhari ikon Allah sannan Aminu Bello Masari.
APC